الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 4 ga watan 4 shekara ta 2023. In ba ku manta ba dai, lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna cikin Suratu Ra'ad. Jiya mun tsaya akan aya ta 15, yau za mu ɗora kan aya ta 16. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا واحد القهار.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Kul, ka ce, man rabbu samawati wal ardi, waye Ubangijin sammai da ƙasa? Qulillah, har wa yau ka ba su amsa ka ce shi ne Allah. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya? Ah, to tunda haka ne ka ce shin ya kuka riƙi min dunihi kuma bayansa auliya, ababen jibinta, ababen bauta? La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba sa mallakan ma kansu wani abu na amfani ko kuma su kare ma kansu wani abu na cuta. Ya kuke bauta masu, ya kuka riƙe su? Qul hal yastawi al-a'ma wal basir? Ka sake tambaya su, shin yanzu makaho da mai ido za su zama daidai? Makaho da mai gani za su zama daidai? Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Ko kuma duhu da haske za su zama daidai? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim? Ko kuma sun sanya ma Allah ababan tarayya ne, khalaqu ka khalqihi, saboda su ma suna halitta irin halittarsa, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka yi masu kama da juna ko suka rikice, suka kasa gane wane ne na Allah, wane ne kuma na ababen bautarsu. Qulillahu khaliqu kulli shay. Ƙarshe duk wancan tambayoyi babu amsar su.
Ƙul, sai ka ce musu, Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwal wahidul qahhar, kuma shine makaɗaici, sannan alqahharu, marinjayi, wanda wato ya rinjayi dukkan bayansa, shine sama da su da ikonsa da iyawarsa da gagara ba daudinsa. To, mun ce tun farko sura tana karanta da tauhidi. Tauhidi iri uku ne. Akwai tauhidin rububiyya, shine tauhidin kaɗaita Allah da ayyukansa. Duk abin da Allah ke yi, to ka kaɗaita shi, kakka ce wani na yi. Bayan mun keto ayoyi da yawa da suka yi bayanin Allah shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikinsu. Wannan duk rububiyya kenan ta Ubangiji. Wannan rububiyar tana lizimta maka wato tauhidi kala na biyu, shine tauhidul uluhiyya, kaɗaita Allah da bauta. In dai ka yadda Allah shi ke halitta, shi ke rayawa, ke kashewa, shi ke azurtawa, duk waɗannan abubuwa aikinsa ne, to ko sai ka yadda kuma shi kaɗai za a bauta ma. Tauhidin uluhiyya kenan. To nan ake shan fartu, ake shan daga da su kafirai. Kafirai na zamanin manzo sun yarda da tauhidin rububiyya, shi ke halitta, shi ke rayawa, shi ke ruwan sama, shi ke komai. Inda ake rikici da su cewa a zo a bauta masa shi kaɗai. Sai tauhidi na uku, al'asma wa sifat, sunayen Allah da sifofinsa, ka kaɗaita shi da su. Inda da aka ce shine as-sami'u, ka san sunansa ne kuma sifarsa ce. Sunansa kenan as-sami'u, kuma siffarsa ce shi mai ji ne. Haka na albasiru sunansa ne kuma siffarsa ce shi mai gani ne. Al'alimu sunansa ne kuma shi mai sani ne. Duk waɗannan sifofi ne nashi, ka kaɗaita shi da su, ba mai irinsu. To a nan wannan ayar ana so a lizimta musu tauhidin uluhiyya ne ta hanyar yadda da tauhidin rububiyya. Shine aka ce, ƙul, ka ce, man rabbu samawati wal ardi, waye wai ubangijin sammai da ƙasa, waye halicce su? A wasu ayoyin za su ce ƙulillah, za su ce Allah ne. Ba sa musun wannan, ba a ja da su, sun yadda, ba su taɓa cewa gumakansu sun halicci sama ba ko kuma sun halicci ƙasa ko sun yi su, a'a, duk za su ce Allah. To in ma ba su baka amsa ba, kai ka ba su amsa, ka ce ƙulillah, shi ne Allah, shi ya halicci sammai kuma shi ya halicci ƙasai. Kun ga wannan amsa kenan ta farko, an gama musu tauhidin rububiyya, dama ba sa musun shi. To in ma sun yin, ka ce Allah shi ya halicce su. Ƙul, har wa yau karo na biyu ka sake tambaya suka ce, afattakhastum min dunihi awliya, to shin yanzu kwa riƙi min dunihi ga wato wani Allah ababen bauta kenan, auliya a majibinta, wanda za ku riƙa jibinta, wato kuna bauta masu, kuna jibinta al'amuran ku gare su, tunda kun yarda shi ya halicci sammai da ƙasai, to kuma ya za ku zo wajen tauhidin uluhiyya ita fama da ku? Ai wanda ya sama ya ƙasa ya yi ka ya komai, to shi ya kamata ka kaɗaita da bauta, ba ka ɗauki wasu ababen daban wanda ba su yi saman ba, ba su yi ƙasan ba, ko ba su yi ka ba, su kuma ka je ka bauta masu. Shi yasa kamar tambaya ce ta mamaki, afattakhastum min dunihi awliya'a, yanzu kwa riƙi wani Allah ababen jibinta, ababen bauta? Ai gashi ko la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallakan ma kansu su karan kansu wani amfani, wala darran, ko ba su iya tunkuɗe ma kansu wata cuta. Kuma ka irin na zamanin manzo da ake sassaƙa a aje, in an aje shi na katako ne, an goge shi, an shafe shi, ana shafa mashi mai don ya ƙara kyau. To ƙuda in ya zo ya sauka kan shi, bai iya kora ƙudan, shi karan kan shi gunkin. Ƙuda ya zo zai tsotsa man da aka sa mashi, zai iya korewa? Sai dai su masu bauta su zo su yi ta faman kore ma gunki. To kaga wanda bai iya tsare ma kanshi wani abu, to ina ga kuma wani zai iya ma wani wani abu? Ba zai iya ba. Kamar yanzu ka tai wurin boka ne da ɗan bori, zai ma kaza, zai kaza, to ya ma kanshi mana. Ko ɗan damfara, ka je ka kai 100,000, zai maka miliyan 10 na jabu. To ai minus mana na miliyan Nawa ce? 10,000 ko? Ya kawo maka sauran mana, ka ƙyale wannan takan. Idan kura na maganin zawo, taimakanta mana, tunda kuɗi zai shi ya makan shi mana, ya bakka da naka mana. To haka duk wasu ababen da ake bauta ma, su ma su ainihin su ji da kansu mana. Ka je ka riko wani aljani zai ma kaza, zai kare ka kaza, zai waye, shi ma ya ji da kanshi mana. To shine a nan ake nuna su karan kansu ba su iya amfanar da kansu ko su tsare ma kansu wata cuta. Kaga min babi aula, balle kai kuma da ka je ka ɓata lokacinka ka bauta musu. Wannan fa'ayi ne na Alƙur'ani ake karanta mana ko? Allah ya ce ƙul, karo na biyu ka sake tambaye suka ce, hal yastawi al'ama wal basir? Shin makaho wanda baya gani da mai gani, shin za su zama daidai? Ba za su zama ba. Anan ana so a buga mana misali ne. Anan ana nufin mai ido shine mumini, mara ido shine kafiri. Wanda shi mai ido ya an faɗa mai Allah ya ce, annabi ya ce, ya yadda, ya miƙa wuya, ya yi imani. To wannan shine mai ido, shine makawarai, idan shirau rangaɗaɗau, yana gani na da basira. Shi kuma wanda an ce mashi Allah ya ce, annabi ya ce, ya ƙi imani, bai yadda ba, duk yadda yake gani sunan shi makaho a mahanga ta shari'a musulunci. Shine Allah ke buga misali da su. Dan me? Inda kowa ya san makaho kuma an san mai ido, za su tafi ga su na wannan yana ganin hanya zai bi, wannan ko sai an ja masa gora, za su zama ɗaya? Ma'ana mumini da ya imani da Allah, ya yadda da Ƙur'ani, arkanul iman ɗin da ya yadda da su, imani da mala'iku, manzanni, littattafai, ranar lahira, ƙadara, ya yadda, ya yadda da Allah, ya yadda da makoma gobe kiyama. Za ka haɗa shi da kafiri da bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzo, bai yadda da Ƙur'ani, bai yadda da tashin kiyama ba? Za su zama ɗaya? Ko da a zahiri kana ganin yana da basira, yana da ido, yana gani, a wurin Allah wannan ba mai gani ba ne. Kafirai yanzu duk basirar nan tasu da technology nan nasu, shi yasa ake samun wato kullun saɓani. Kai musulmi mumini kana ganin su tsirara, kana ganin su ba abin da suka sani don ba san Allah ba. Su kuma suna kallon ka, tunda baka san harka ta zamani, technology, suna ganin ka kai ma baka da basira. To basira su sun gama kere-keren, sun komai, sun mutu an danna su cikin ƙasa, ina sauran basirar? Kai kuma ka mutu da imaninka, abin da suka ƙeran ko wanda kuka ƙera ka ci gajiya su, ka mutu kuma an sa ka aljanna. Kaga waye ne mai gani? Kai ne mai gani, su kuma su ne makafi. Shi yasa aka buga wannan misalin dan muminai su gane. Yanzu a daidaita makahu kafiri da bai imani ba, sannan a daidaita shi da walbasiru, da mai gani shine mumini da ya imani da Allah? Ai ba za su taɓa daidaita ba. Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Ka sake tambaye su, shin yanzu duhu da haske za su daidaita? Zulumat aka kawo jam'in zulmu ne, wato me? Azulam shine duhu kenan. Sai aka ce zulumat, shi ko nur aka faɗe shi a matsayin shi ƙwaya ɗaya. Malaman tafsiri suka ce me yasa aka sami irin wannan? Can zuluma za ku daidaita dufai wa nur da haske, shi duhun ma ba ɗaya ba ne. Malamai suka ce saboda shi haske ƙwaya ɗaya ne, ita ce hanyar Allah, hanyar manzo, hanyar da take kai bawa zuwa gidan aljanna, yake nan ƙwaya ɗaya. Amma dufai daban-daban ne. Akwai duhun kafirci, duhun shirka, ko duhun munafunci, duhun fasikanci, sannan abubuwa duk da ake bi hanyoyin shaiɗan daban-daban, duk sunan su duhu. To sai aka haɗa su gaba ɗaya ke jam'in su. Hal tastawi zulumat wa nur? Yanzu kwa daidaita waɗannan dufai wanda duk ƙasar da ka ba hanyar Allah to ka shiga duhu. Yasa can da aka ce wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u wala tattabi'u subula. Kaga anna hadha sirati, hanya ta ɗaya, hanya Allah kenan, hanyar manzo, ita take kai ka zuwa gidan aljanna, to ɗaya ce, ku bi ta. Sai Allah ya ce wala tattabi'u subula, sai aka yi jam'i, kada ku bi hanyoyi daban wanda suke gefen hanyar Allah kenan. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta, inji Allah. Da sada duk ka saki hanyar annabi, to hanyar shaidan zaka bi.
Shi ko shaiɗan yana da wakilai cikin mutane da aljanu. Eh, ka bi hanyar ɗan bori, ka bi hanyar matsafi, ka bi hanyar boka, ka bi hanyar malamin tsibu, ka bi hanyar wani da yake riƙa wani ba Allah ba, masu bautar kaburbura, ka bi masu bautar a yau masu bautar shaiɗan ma suna nan ga daban-daban, ga sunan duka. Ka bi wannan hanyar, to wannan dukkan gaba ɗaya za ka daidaita su da haske na Allah, hasken da annabi ya zo da shi, hasken ƙur'ani, za su zama taɓa zama daidai ba. Shi yasa kullum ka yi ma Allah godiya ka ganka kan hanyar nan daidai, kan hasken nan na ƙur'ani, haske na sunna, hanyar manzo kenan. Tambayar ba ta ƙare ba, duk tambayoyi ne da suke ake na hankali, mai hankali zai gane. Aka ce am ja'alu lillahi shuraka, ko kuma sun sanya ma Allah ababen tarayya, wasu abubuwan da su ma a bauta ma Allah a bauta masu. Sun yi wannan ne saboda mai khalaqu ka khalqihi, saboda sun yi halitta irin halitta Allah. Ba Allah ya sama ba, to akwai wani kuma abin bautan shi ma ya wata saman ne? Allah ya yi ƙasa, akwai wani da ya wata ƙasa? Ya halicce ka, ya taurari, ya duk komai. To su ababen bautan sun yi wata halitta ne irin ta Allah? Da wannan suka yi fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka rikice, suka kasa bambance ga na Allah ga na wancan ababen bautan. Su ma halittun yanzu an ga kowa ma yana da ababen halitta, to saboda haka kenan dalilin haka sai muke bauta masu. Akwai wannan? Babu wani. Duk abin da ake bauta ma, masu bauta mashi, in ka tsiye su ba yadda za a yi su ce wannan abin da suke bauta ma yana halitta. Shi yasa ma akan wannan ma ba a ja da su ba, musamman mushrikai na zamanin manzo, ba a ja da su akan wai allolansu suna halitta ba. In an tambaye su waye halicce ku, ce Allah ne. Wa ke ruwan sama? Allah. Wa ke azar? Duk inda ake rikicin, to wanda ya muku nan ku bauta mashi kadai. Sai to yanzu allolin nan namu duk mu bar su mu koma sai Allah ɗaya. Haka yanzu mutane wasu sai ga mutum yana da auren musulunci amma ya raba kafa yana wasu abubuwa daban. An ce ka zo ka dogara da Allah shi kadai, ka imani da Allah shi kadai, shi zai maka. Ya ce to ai abubuwan ne yanzu dole sai ana kama kafa da kaza, sai ana in ba haka ba yau sai a sa ka gaba, sai a sa maka hannu, sai waye ne zai sa maka hannu? In ka dogara da Allah, ka riƙe askar, shi zai kare ka. Kuma arziki ne da aka rubuto ma tun kana cikin mahaifiyar nan taka, sai ka gama samun shi zaka bar duniya. Ba wanda ya sai ya hana kwandala da zaka same ta wai ka rasa ta kafin mutuwarka, sai ka same ta. Eh, ran ɗan adam ajalinta bai zo mata sai ta cika arzikinta gaba ɗaya kakaf, sannan ajali ya zo mata. To me ne na raba kafa? Da yawa mutane sai ka ga mutum ba zai dogara da Allah shi kaɗai, dogara da mun dogara da Allah, amma ai dole kuma sai ka tashi tsaye. To tsayen me? A inda abin da ya fi tsayuwa ka tashin ba da Allah ka dogara ba, kana cikin tashin hankali. Allah ya sa mu gane. To shine ake gaya mana wannan, shin suna da wata hujja ne ta bauta masu, su suna halitta, shi yasa ma suka kasa tantance halitta Allah da tasu, shi yasa kun ga ya amsa duk babu ko? Sai a ce me? Qul Allahu khaliqu kulli shay. A ce masu Allah shine mahaliccin komai komai. Wannan jami'a kai kullu shay. Ko da wani abu da zaka daga ka kalli gabanka ka ce wannan ba halitta Allah ba ce, ko bayanka ko damanka ko hagunka ko sama ko ƙasa, akwai? Ka iya cewa wannan mic ɗin da ke gabana ai wani ne ya ƙera shi, bature waye waye. A'a, to wannan chemical ɗin nashi ne, wannan material ɗin da aka haɗa nashi ne. To kaga ashe na waye? Na Allah ne. Kuma shi karan kan shin waye halicce shi? Duk inda ka kalla halittan Allah ne. Eh, ɗan adam da aka hore mai zai iya ɗauka abin ya sarrafa daga kaza ya zama kaza don ya ci gajiya shi, amma kayan Allah ne. Ga nasi nan gabana gabanka, qul Allahu khaliqu kulli shay. Ka ce masu amsa Allah shine mahaliccin komai, wa huwal wahidul qahhar. Kun ji sunayen Allah da sifar shi ko? Wa huwal wahidu, shine alwahidu sunan shi ne, sannan kuma sifar shi ce ya siffanta da siffa ta kaɗai kantaka a zatinsa da rububiyarsa da siffofinsa na ƙasaita, ba mai irinsu, shi ne alwahidu. Suna alƙahar, Mai rinjaya, wanda ya rinjaye duk kowa, yana sama da kowa, kuma ya fi ƙarfin kowa. Kuna ganewa? Sunan Allah ne Alƙaharu, su Aljabbaru, Al'azizu, Alƙawiyu. Duk sunaye ne na Allah da ake kiran shi da su, wanda yake ka san shi Allah shine Allah, kuma ya fi ƙarfin kowa. Shine Alhayyu Alqayyum. In ka ce Alhayyu, rayayye, rayuwar da ba ta da farko ko ba ta da ƙarshe. Kaga ba irin taka bace, kai ma rayayye ne, amma taka kusa da bata, sannan kuma akwai wani lokacin da za ta zama babu ita. Ita ku shi ko ta Allah shi da Alhayyu kuma Alqayyum, wanda ke tsaye da tafi da harkokinsa da kuma tafi da harkokin halittunsa. Kai ba ka iya tafi da naka sai da yadda Allah, sai Allah ya so. Shi ko shi ke shine Alqayyum, wanda ke tafi da duk abubuwan sai da yake so, kuma ya tafi da naka sai ya so nakan za su gudana. Su ne sunayen da ake roƙon Allah da shi. Waɗannan sai mu lura da irin waɗannan sifofi da aka gaya mana cikin ayan nan. Tambayar da aka yi masu, in ma da amsar, in babu to an bayar a cikin ayar. Allah shine mahalicin komai. To tunda shine mahalicin komai, aiko shi kaɗai za mu bauta ma kenan. Shi kaɗai za mu bauta ma, kuma shi kaɗai za mu miƙa wuya. Shi ke yi, shi ke raya, shi ke kashe. Mai Allah ya ce?
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Na'am, Allah maɗaukaki ya buga mana misalai guda biyu wajen nuna mana yadda gaskiya take da kuma ƙarya. Ya za ka tantance su, ya za ka rarrabe su, me ke tabbata, me yake gushewa? Shine anzala minas sama'i ma'an. Allah ya kan saukar da ruwa daga sama, fasalar audiyatun bi qadariha, sai ya kwaranya a magudana ta ruwan inda yake wato kwarara, ainihin kowace magudana gwargwadon abin da take iya ɗauka na ruwan. Shine fasalar audiyatun bi qadariha, kowace magudana sai ta kwarara gwargwadon ikonta. Wata magudanar zaka ga babba ce, wani kogi ne, wani rafi ne, wani kwazazzabo ne, wani haka dai. Kowane ruwa ya taho yana tafiya, tana gudana gwargwadon girmanta, gwargwadon ruwan da za ta ɗauko. In an yi ruwa daga sama kenan. Allah ya ce fahtamala sailu zabadan rabiya, sai ya zama cewa wannan shi wato magudanar ta ɗauko kumfa wacce take wato ainihin da kuma wata wato ainihin kumfa a samanta. Shi ruwan ya taho da kumfa a samansa, shine fatamala sailu zabadan rabiya, magudana sai ta taho da ruwa da kumfa a samanta. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Misali na biyu har yau, da abin da kuke wato ainihin kunnawa ko kuke hurawa wato ainihin na wuta, ibtigha'a hilyatin, domin neman abin ado, fito da gwal a tace shi, zinariya, azurfa, tagulla, aw mata'in, ko kuma wani abin amfani da za ku irin kamar kayan abinci kenan. Su ma yayin da ake yin su za ka ga akwai zabadun mislu, akwai kumfa kwatankwacin waccan kumfar ta rafi. Kila sai an ƙara misali za a gane wannan ko? Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, haka nan Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. Fa amma zabadu wa yadhhabu jufa'an, amma ita kumfa da take kan ruwan can da ya taho, wacce take taho da tarkace, sai wato ainihin sai ya zama fa yazhabu, sai ya tafi jufa'an, ya bi iska, Ita kumfar sai ta tafi ta ɗaiɗaice da abin da ke kanta. Wa amma ma yanfa'un nas, amma abin da ke amfanan mutane na ruwan, fayamkusu fil ardi, shi kuma sai ya tabbata a ban ƙasa, akan ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amsala, haka nan Allah yake buga misalai ko masu hankali za su gane. To wannan misalai ne guda biyu duka Allah Maɗaukaki shi na buga misali da abin da hankali zai kama kuma da abin da yake gabanka. Bari mu dawo mu misali wanda domin da yawa matasan da ke gabanmu ba su san ma in an ruwan sama manyan ƙoramu yadda za su taho, musamman ruwan farko na bazara an yi, tarkacen da zai kwaso da kumfa da ciyayi da mai daidoji tsummo kara, wasu duk ba su san wannan ba ko? Haka kuma ba su san makera da ake kera gwal, inda za a je a sa shi a wuta, a sa shi wutar ta narkar da shi, a fitar da gwal ɗin, a fitar da firkakin shi gefe, ko kuma azurfa ko tagulla, duk wasu ba san wannan ba. To amma mu ɗauki ruwa ne, kai ne shayi ne, kana da shayin ka a kofi, ya haɗu da madara sosai, sai ka zo ka ɗaga shi na bala'in zafin nan. In ka ɗaga ka sake ɗaga ka sake, zai yi me? Zai kumfa a sama, ku ta rufe shi. To sai ka ɗebe wannan kumfar, ka ɗauka ita ma za ka ƙare da ita, sai ka zuba ta a wani kofin, sai ka bar iya wannan ruwan shayin naka. To sai ka shanya shayin, sai ka dawo kan kumfarka ka leƙa ka gani, za ka sami ruwan shayi da za ka sha? Ita kumfar za ka sha? Ta gama narkewa ta tafi. Wataƙila za ku fi fahimta wannan misalin. To wannan Allah ya ma su Larabawa, tunda an masu misali na abin da suka sani a zamaninsu. Amma duk abin da ake so a nuna maka tsakanin ƙarya da gaskiya ne, yadda ƙarya take hu take tasowa kamar da kumfar kogin nan ko kumfar shayin nan naka kake tsammanin wani abin arziki ce. Kuma in aka taho da munafukai da muminai, in aka taho ana abubuwa, su waye gaba gaba? Munafukai harkar riya za ga su ne gaba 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 gaba. Yadda kumfa take in ruwa ya taho ya ɗauko wannan firkakin nashi, yadda kumfarka take a saman shayinka, to za ka ga munafukai ana abubuwa na Allah suna gaba gaba. In tafiya ce tafiya, aka fara shiga matsi da zafi, ina suke yi? Duk zamewa suke, ka neme su ka rasa. Suwa suke tabbata? Muminai. To haka wannan ruwan wanda mutane za su amfana, idan aka yi ruwa ya taho ya taho da kogi fu, duk kumfa za ta tafi, sai wanda zai amfana shine zai tabbata cikin koguna da cikin rafuka da cikin wasu ƙoramai. To haka gaskiya take, ita take tabbata. Ƙarya kuma haka take tafiya, kamar yadda wancan ke tafiya, ko kuma kamar yadda mumini da munafiki. Munafiki za ka ga ya tafi kamar gaske, amma ƙarshe sai ya zuƙe shi. Ko mumini duk wahala zai tsaya har sai an kai ga cin nasara. To shine a nan Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an. Allah yakan saukar da ruwa daga sama. Wannan misalin farko kenan. Fasalar audiyatun bi qadariha, sai ƙoramai da magudanu sai su kwaranya su gudana kowace gwargwadon ikon abin da za ta iya ɗauka na ruwan. Kun gane wannan? Fatamala sailu zabadan rabiya, wannan ruwan da ke gudana sai ya taho da tarkace na abin da ruwa ke tahowa da shi, musamman ruwan farko, laidoji, wasu firkaki, wasu tsummo kara, wata ƙazanta, duk sai ya kwaso ya taho da su a samansa. Wannan misali ɗaya kenan. Kun gane misalin? Sai can ƙarshe ne za a faɗa mana bin za a faɗa haɗa, sai a faɗi yadda abin yake ƙarshe. Kun gane wannan? Ruwa ya taho ana ina ta kwaranya, gashi nan ya tafi. To wane ne zai amfana, wane ne zai tafi a banza? Kun gane? Sai aka ce wa mimma yuqiduna alaihi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in, da kuma abin da kuke hura shi a wurin maƙerarku. Yanzu haka ka tafi nan inda ake can rimi, inda ake tukane ɗin na aluminium, ko wannan ya ake kiran shi, ƙarfin ne tama, in aka saka shi a wuta ya fara zaɓalɓala, za ka ga kumfa a saman shi ta yawa. To haka shi ma gwal, in aka je aka saka shi a wuta, to za ka ga Wasu ababa suna ta fita kafin a cire wannan. Haka haka ainihin abin nan tagulla yake, haka nan kuma azurfa ita ma take. To shine nan ake misali a nan da abin da kuke sa masa wuta na abin da kuke neman ado da shi. Duk wannan gwalagwalai da muke gani da na da da na yanzu, ba wai da aka ciro su a cikin ƙasa haka kawai ake zuwa a sai ma mata su ba. Sai an je an masa aiki an cire, shine hiliya, abin da ake ado da shi, aw mata'in, ko abin da kuke amfani da shi na jin daɗi kamar tukunya, kwano a da har yau ana yi ko babu, wurin zuba abinci. To duk wannan abin da kuke neman amfani da shi, shi ma zabadun mithlu, shi ma yana da kumfa irin wancan kumfar kogin. Kada aka je aka sa shi a wuta ya narke, to za ka ga wata kumfa a sama ku wannan kumfar ba ta da amfani. Sai ta gama a yaɗe ta, wannan gwal ɗin da ya kwanta ƙasa ko tagullar ko tama, to da shi ne za a yi amfani. To su ne sai aka haɗa, Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batila. Haka nan Allah yake buga mana misalin gaskiya da ƙarya. Kun gane? To yaya take? Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'an. Kumfa da take a wancan goki da ya kwaso, da ya gama kwaranya ya tafi, ruwa wanda za a amfana ya je ya kwanta a ƙasa. Ko ba haka ba ne? Ita ko kumfa sai ta tafi ta ainihin bi iska ta lalace, kamar shayin kan nan da ka shaya shi ya cika da kumfa, ka yaɗe shi ka aje, in ka dawo sai ka ga kumfar ka ta bi iska ba komai. Wancan dai ruwan shayin shine shayi shi ka sha, wannan kumfa ce. Kun gane? Shine Allah ke gaya mana, sai aka cewa amma ma yanfa'un nas, amma abin da mutane ke amfana na shi ruwa kenan da ya taho a magudanarsa, ko kuma na shi wannan abin da ake saka shi cikin wuta a narkar, shine aka ce fayam kusa fil ardi, shi sai ya kwanta akan ƙasa ko ya shiga cikin ƙasa. Ruwan sama da ake ba shi ke shiga ƙasa ba ne mu riƙa samun ruwa a rijiya? Ai shi ke tafiya kogunan nan duk da kake ji a ce kogon Haɗeja da Jama'are, ruwan sama ne da ake yi ke zuwa musu. Ka tafi Tiga, ka je Goje, ka je ina ne, duk asali ruwan sama ne. Yayin da yake tahowa zai taho da kumfa da sauransu, duk sai a bar su su ɗaiɗaice. Sauran abin da za a amfana shi ne zai zauna. Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-amsala, haka nan Allah yake buga misali. Wani misalin malamai suka ce a'a, ana misalin yaƙini ne da shakka. Mai yaƙini, mai imani da yake da yaƙini, ya yarda da duk abin da Allah ya faɗi da abin da ake so kai imani da shi, kiyaman nan za ta tashi, za a yi hisabi, za a yi wa yaƙinin ka 100%. To shine waccan gaskiyar, ita ce za ta amfane ka gobe kiyama. Amma wanda yake imanin shi akwai shakka, yana kokwanto, yana kai kawo cikin imaninsa, to yadda kumfaccen za ta tafi ta ɗaiɗaice, to haka nan shi ma gobe ba abin da zai gani na sakamako, tun baya da tabbacin abin da yake tsakanin shi da Allah, to shi ma ba haka zai waye gari gobe kiyama ba abin da zai samu. Mai yaƙini shine kamar ruwancin da zai zauna a ƙasa amfana, to haka yaƙininsa zai amfanar da shi ababen da yake na bauta, Allah ya karɓa a baya sakamako aljanna. Amma wanda yake shakka, munafiki kenan, ba abin da zai samu gobe kiyama sai dai ya ga babu komai tattare da shi. Kun gane da kyau? To misalai da yawa Allah ya buga mana cikin Alkur'ani domin mu ga mu san Allah shine Allah. A wata cikin Ankabuti Allah ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Waɗannan misalai muna buga su ne ga mutane, sai dai ba mai hankalta su ya gane su sai alimu da sai masana malamai kenan. In an buga misali, ba wai a banza Allah ke buga misali ba. Yanzu wannan ai ba misali ba ne. To shi munafiki sai ga kamar ba ta da amfani, amma mumini shi zai imani kuma ya san zai fahimta kuma zai aiki don ya fahimci, don ya amfani da wannan misalin. Yanzu ka ga me ke gabanka, ka riƙe gaskiya, ka zama mai gaskiya, imanin ka ya zama mai gaskiya, shine to za ka ci gajiyar imanin ka gobe kiyama. Amma idan kana shakka ko kuma kana abubuwa dan a ce kayar yake nan, to wannan kana wahalar da kanka, ba abin da zai amfane ka. Allah ya sa mu gani. Me Allah ya ce?
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم استجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah maɗaukaki ya ce lillazina ahsanul husna, lillazina stajabu li rabbihimul husna, waɗannan da suka karɓa kiran ubangijinsu to suna da kyakkyawa. Lillazina ahsanul ahsan, lillazina stajabu li rabbihim alhusna, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, shine kalmar nan ta la ilaha illallah da aka kira su suka amsa, suka yadda da ita, suka yi aiki da ita. Aka ce su bi Allah, su bi manzo, suka bi shi, suka jawu. Aka umarce su, suka bi umarnin. Aka hane su, suka hannu, suka gaskata duk labaran da Ƙur'ani ya zo da su wanda suka gabata na annabawa na kaza kaza, sannan kuma suka gaskata abin da zai zo nan gaba. Za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, za a hau kan siraɗi, za a yi waye. Duk waɗanda suka wannan gaskata ɗin, za ka ce falahumul husna, suna da kyakkyawa. Mecece kyakkyawa? Aka ce aljaza'ul hasan, shi ta ce kyakkyawan sakamako kenan, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Wato ainihin Allah ya ce ƙala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu summa yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu azaban nukra, wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'an husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Cikin suratul Kahfi kenan. Wato waɗannan, wato wanda ya zalunci, da sannu Allah ya ce za mu yi masa azaba, wato sannan kuma mu mai da shi zuwa ga ubangijinsa, sannan fa yu'azibuhu azaban nukra, Ubangiji ya masa azaba, azaba wato mara daɗi. Wa amma man amana wa amila salihan, amma wannan da ya imani ya yi aiki na ƙwarai, falahu jaza'anil husna, shine mahallin shahid, shi kam yana da sakamako na kyakkyawa. Wasu na lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu gaya masa wajen al'amarinmu na hisabi in an zo sauƙi, komai sauƙi, ba sai an bincike ba kenan. Sannan wata yar Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, wannan da suka kyautata to akwai kyakkyawa da za a ba su, ita ce aljanna, kuma za a ƙara masu shine ganin Ubangiji gobe kiyama. Allah ka samu ga Ubangiji. Wannan aya tana gaya mana sakamako ne da za a yi ma wanda suka kyautata. Al-ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta ma Allah kama kana ganin sa. In kai baka ganin sa, to shi na ganin ka. Wannan ita ce ƙololuwa, martaba ta ƙarshe daga martaban musulunci, sai imani, sai ihsani. Ita ce tafi komai. Allah ka saka mu cikinta. To a nan wanda suka amsa kiran Allah, kiran Allah shine ka amsa abin da annabi ya ce, ka bi Allah, ka bi manzo. Waɗannan suna da sakamako, ita ce alhusna, an ce ita ce aljanna. Wanda duk ya bi Allah ya bi manzo ya mutu da imani, to lalle zai sami aljanna. Sai Allah ya ce walladhina lam yastajibu lahu, waɗannan kuma da ba su amsa masa kiransa ba, ba su amsa kiran manzo ba, kiran da Allah ya masu zo su imani ba su amsa ba, sai aka ce me? Law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce suna da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya nasu ne. Eh, shi wanda lahum, su waɗanda ba su amsa kiran Allah da na manzo ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce duk abin da ke cikin ban ƙasar nan nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, laftadau bihi, in suka ga azabar gobe kiyama za su ce sun ba da shi fansa, a karɓa a tseratar da su. Ba ku gane maganan ba. Sai Allah ya ce ulaika lahum su'ul hisab, waɗannan kam su suna da mummunan hisabi, sai an bi diddigi, sai an bi kwakwafi wajen hisabin su, dan masu laifi ne. Ƙarshe za a gama wa ma'awahum jahannam, wutar jahannama ce makomarsu, wa bi'sal mihad, tir da makoma da mashimfiɗa inda za a kwanta a ce ita ce jahannama. Wannan ƴan uwa, kuka duba aya ɗaya an faɗa mana ɓangare biyu, ɓangare biyu wanda suka amsa kiran Allah da na manzo, suka amsa kiran ubangijinsu, kawai alhusna ita ce aljanna.
Allah ka saka mu. Me ke gaban mu kenan? Mu amsa kiran Allah da na manzo. An ce mu ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mai imani da rukunan na imani, arkanul Islam, duk mu yadda mu tsaya a kai, mu kafe har ajali, to lalle akwai husna. Wanda suka ƙi amsa kira, an ce su zo ga musulunci, sun ƙi, sun kama kiristanci, wancan sun kama yahudanci, wancan sun kama kaza, sun kama kaza. To sai aka faɗi sakamakon su su ma nan take. Aka ce su ɗin nan da a ce suna da duniyan nan, duniya ba aka ce yan uwa, ma fil ardi jami'an, ba Kano ba kaɗai. Kano ai ta rikici da kai kan ɗan fuloti ko yanzu ba rikici ake ta ba kan an yanki kaza an sayar an waye, ɗan yanki ne fa, ɗan yanki ne, yanki ne na ƙasa. Kano ba Kano ba, ba Najeriya ba, duk duniya ce taka ce da abin da ke cikinta duk naka ne. Shi kafiri wanda bai amsa kiran Allah ba da manzo, za a ce in ya ga abin da ya gani zai ce ya ba da shi gaba ɗaya a fitar da shi daga halin da yake ci. Ba wai duniyar ba kaɗai, da kwatankwacinta ko? Eh, yau kana da tiriliyan kaza, tiriliyan 100, eh naka ne, amma kuma ba imani, za a dankara ka cikin wuta, sai ka ce ga ta tiriliyan 100. A'a, sai ka ce da ma wata kamar ta za ka bayar dan a fitar da kai daga azaban. To ba za a fitar ɗin ba, tun da ka riga ka bar shiri tun rani. A nan ake amsa kiran Allah. Yanzu kana musulmi, yanzu za ka miƙa wuya, amma da aka ce mala'ika ya zo an zara rai, an mutu cikin kafirci, shikenan ba abin da za su iya, kuma ba su ma da abin da za su bayar ɗin. Allah ya tsare mu. Shi yasa sai Allah ya ce da suna da shi duniyar da abin da ke cikinta har da kwatankwacinsa kenan, ninkinsa, a ce menene za su ce lafta daubi, da sun ba da fansarsa, su bayar su fanshi kansu daga halin da suke ciki. Sai Allah ya ce ulaika lahum su'ul hisab. Tun daga nan ka sa akwai matsala, za a yi masu mummunan hisabi. Hisabi shine bincike, bin duk kwakwafi kenan, wanda Aisha take cewa annabi ya ce, annabi da binan da ta tambaya me ake nufi da al'ardu, wato a tattaba a duba me kuma hisabi. Ce ai hisabi man nuqishal hisaba uziba, duk wanda aka bi diddigin bincike dalla dalla sai an mai azaba. Inda za a bi komai kwakwafi, ya kaza ya kaza ya kaza. Shi yasa kake cewa Allahumma ghafir lana, eh, wa'fu anna waghfir lana warhamna, Allah ka mana gafara. Shikenan a ce ka wuce, ba sai an bi diddigi ba. In an bi diddigi sai an kwakulo laifinka, kuna ganewa? To sai su karar aka ce sai an bi diddigi, tunda sun riga sun je da kafirci, komai sai an bi an kwakwafe me suke na laifi a hada. Kwanaki mun ce ba a tsaye masu da ma'auni a auna aikinsu na lada kenan, amma ba sun yi kafirci ba, sun zalunci mutane, sun yi ta'addanci, sun waye, duk sai an bi wannan an yi hisabi. Sannan ƙarshe aka ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wuta jahannama, dan za a jefa su, tana nan tana jiran su. Allah ya tsare mu. Wato bin diddigi, Ibnu Kasir ya faɗi wasu kalmomi, ya ce ai abin da za a yi masu fidarin akhira, wato yunaqishuna alan naqiri wal wato wal qidmir. Komai qidmir shine dabino, kun san ka ɓare shi ko wata ƴar firkakin fata a can jikin ƙwallon ko? Wata ƴar firkaki ce fa, ita ba a ƙwallon take. In ka ɓare dabino busasshe, to cikin ƙwallon za ka ga wani ɗan firkaki, to ita ce ƙidimir. To har wannan in sun yi sai an bi diddigin shi, wal jalili wal haƙiri, da abin da yake babba da ƙarami. Wa min wato ainihin cewa man nuqishal hisaba uzib, duk wanda aka yi mai munakasha aka bi diddigi na laifukan shi, to sai an mai azaba. Haka annabi ya faɗi. Saboda haka ƙarshe kawai makomarsu ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Wa bi isal mihad, tir da makwanta wurin shimfiɗa, domin mihad, ma'anar mihad ita ce shimfiɗa kenan. A ce a jahannama za a yi mutum shimfiɗa, Allah ya tsare. Me Allah ya ce?
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو
Na'am, Allah madaukake ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa ama? Wato kata har wa yau dai wata tambaya ce mai kama da irin ta ɗazu. Shin zai daidaita ga wannan da ya san abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka gaskiya ne, zai yi daidai da kaman huwa a'ama, da wanda yake shi ko makaho ne, bai gane abin da aka saukar makan ba, bai gan shi ba, bai bi shi ba? Sai Allah ya ce innama yatazakkaru ulul alba. Ba masu tintintini su gane wannan misalin, su fahimce shi, su yi tintintini kan shi, sai ulul albabi, ma'abuta hankula. Sai mai hankali shine zai gane wannan. Ibn Kasir ya ce la yastawi man ya'lamu minan nasi anna alladhi unzila ilayka ya Muhammad min rabbika huwa al-haqqu alladhi la shakka fi wala miryata wala libsa fihi wala ikhtilafa fihi bal huwa kulluhu haqqun. Ay yusaddiqu ba'dahu ba'dha la yudaddu shay'un minhu shay'an akhara. Wato ainihin ba zai daidai ba daga cikin mutane wanda ya san cewa abin da aka saukan maka kai ya Muhammad daga Ubangijinka huwal haqqu, gaskiya ne. Allazi la shakka fi, babu shakka wannan abin da aka saukan ma Annabi Qur'anin nan gaskiya ne. Wala miryata wala lubsa fihi, ba wani rikici, ba wani kasa ganewa, wala ikhtilafa fihi, babu saɓani, bal huwa kulluhu haqqun. Duk Qur'ani gaskiya ne. Yusaddiqu ba'dahu ba'dha, sashin sai na gaskata sashi. La yudaddu shay'un minhu shay'an akhar, ba wani abu da ke cin karo da juna ko kishiya da juna cikin Qur'ani, ko akwai? Dan da muka ka faro karatu sai dai ka ji aya ta fassara aya, aya ta karfafi aya, aya ta fito da bayanin aya. Haka Qur'ani yake. Fa akhbaruhu kulluha haqqun, duk labaran Qur'ani gaskiya ne. Wa awamiruhu wa nawahihi adlun, awamir na kai ko ka bari adalci ne. Duk inda ka ga an ce yi to adalci ne, abin zaka iya shi. Abin da aka ce ka bari to adalci ne, akwai cuta a ciki. Yanzu shan giya da cuta ko babu? Zina da cuta ko babu? Aure ba akwai amfani ko babu? To haka duk abin da Allah ya yi na shari'arsa na yi na bari adalci ne, kamar yadda Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Ubangijinka ya Muhammad ta cika, gaskiya ce kuma adalci ce. Wato sidqan fil akhbari wa adlan fil talabi. In an ce labarin da duk aka ba mu na Qur'ani gaskiya ne. Kwanan nan muka karanta kisa Annabi Yusuf, gaskiya ne, ta faru. Haka nan kuma abin da duk aka ce aka nemi ka yi to adalci ne, ba zalunta ka aka ba. Yi sallah, ya azumi, yi waye, duk adalci ne. Ƙarshe kuma a baka wani tagomashi na lada. Fala yastawi man tahaqqaqa sidqa ma ji'ta bihi ya Muhammad, ba zai daidaita ba wannan da ya tabbatar da gaskiyar abin da ka zo da shi, wa man huwa a'ama, da wanda yake makaho ne, la yahtadi ila khairin wa la yafhamuhu, wanda bai shiriwa zuwa ga alkhairi. Akwai alherin da yafi musulunci? Akwai alherin da yafi imani? Babu. Duk wannan kafiran, wannan abin da suke takama na duniyan nan, wallahi in ba su imani ba aikin banza ne. To wanda duk bai shiryu ba zuwa ga abin da annabi ya zo da shi, shine aka ce wala yafhamuhu, kuma bai fahimce shi ba. Walau fahimahu man qada lahu, ko kuma a'a ya fahimce shi bai jawo bai bi abin. Ya ba ana samun ba, musulmi ne ya san gaskiya kibinta, ga aikin ya ƙi, ya bi son zuciyarsa ya bi. To diddai waɗannan wala saddaqahu, ko bai gaskata shi ba, wala taba'ahu, ko bai bi shi ba, kama qala ta'ala la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ba za su daidaita ba ma'abuta wuta da ma'abuta aljanna. Ai ma'abuta aljanna su ne masu rabauta. Kaga ba amma sai an maimaita maka waɗancan ba. Masu shiga wuta sun shiga sun taɓe, su ko masu shiga aljanna sun rabauta. Duk arziki da alkhairi yan uwa da tsira yana ƙarƙashin samun shiga aljanna wallahi. Kuma duk taɓewa da tsiyacewa yana ƙarƙashin shiga wuta. Bawa ya mutu bai sami rahamar Allah ba, taɓewa ta ƙare. Bawa ya mutu ya sami rahamar Allah, shikenan, dukkan jin daɗi ya ƙare a kan shi. To kaga wannan aya Allah ne tambaya, a daidaita wanda ya san gaskiyar abin da manzo ya zo da shi kuma ya bi shi, ya zama daidai da wanda shi ya zama makaho, Ga gaskiya ya ƙibinta. Wa qala fi hadhihi al-ayati al-karima: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa ama, ay afa haza ka haza la yastawiya. Eh, wai wannan da wannan za su zama daidai? Ka bi Qur'ani, ka bi manzo, ka bi sunna, ka bi sallah, azumi, zakka, sadaka, komai kana iya iyawarka, kuma dan Allah ajali ya same ka haka, za ka hada da kafiri? Bai azumi, bai sallah, bai ma yadda da wani ma, bai ma yadda da wanda za a yi masallar ba. To kuma sai ka ce gobe kiyama kuma a zama daidai? Ba zai zama ba. Kuma duk wanda yake kafirci, duk wani technology shi da kere-keren shi da ci gaban shi, makaho sunan shi, kamar yadda aka faɗa mana yanzu. Makaho, tun da idan shi da basirar shi bata hango mashi ya san Allah ba, kuma shi kaɗai za a bauta ma Allah. Basirar shi bata gano mai ya bi manzo ba, ya imani da shi, ya zo ya riƙe Ƙur'ani, wallahi sunan shi makaho da nassi na Ƙur'ani. Sunan shi a'ama. Duk ganin da yake, wannan gani ne na rayuwar duniya, ya gama ƙere-ƙeren shi, ya mutu, kuma ya je ya shiga wutar jahannama. Shi yasa ya kamata matasan mu yau da suke ruɗuwa da harka ta technology nan wacce take hannun arna, suna ruɗuwa su ga kamar masu ita ma su ne iyayen duniya, su ne ababen girmamawa, su ne ababen ɗaukaka. Eh, na'am, sai ka ɗaukaka su akan abin da Allah ya ba su na ilimi, wannan basira. Amma ka ɗauka wai wannan shine ƙarshen tikatik na alherin duniya da lahira, wannan shirme kake. Kai da Allah ya ka musulmi mumini, kake wannan addinin, ka riƙe shi ka mutu haka, kai ne na Allah, kuma kai ne za ka shiga cikin daɗi, su kam cikin azaba za su shiga. Gata nan muna ji ana faɗa mana. Shi yasa sai aka cika aya da cewa innama yatazakkaru ulul albab, masu tuntuntuni su gane wannan. Innama yatta'izu wa yatabiru wa ya'qilu ulul uquli salimati sahiha. Haka Ibn Kasir ya ce, kadai wanda suke wa'astuwa su gane ayan nan da fiqihun cikinta, su sami tsokaci a cikinta da izina, su hankalta, su ne ulul uquli salima, masu lafiyayyen hankali. Kaji, ashe kaga wanda bai san Allah ba, bai san manzo ba, bai san Qur'ani ba, hankalinsa menene? Al'aqlu salim shine wanda ya imani. Daga hankalin nan na banza, bai iya sanin mahaliccinsa ba, ya tashi ya cillara fitsari tsaye, ya kai ka kalli gabas ka ce Allahu akbar, shi ba zai kalla ba. Wani ya je bauta ma mutanen Indiya nan domin ababen da suke bauta ma. Ko hasara malam, Allah ya halicci ɗan adam da fiɗira, dole sai ya ji akwai wani abin bauta. Ko bai bauta ma Allah, zai bauta ma iska. Ba ka suke ba kafiran? Ka je ka sai ba ma guje a jeji, bai san Allah, amma akwai wani abu da ya aje yana sunan shi dodo. In ka je dodon ina yake? Ba komai. A ya yi imani. Wani yana cikin rafi, za su ce yana cikin ruwa, wani yana kan dutse, wani yana cikin kogo. To ina yake? Waye ko ina yake dodon? Saboda me? Ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya halicce shi akwai fiɗira ta yadda akwai Allah abin bauta. To sai su kauce su je su yi wani abu daban. To Allah ka sa mu cikin masu hankali. Da Ibn Kasir ya ce a nan shi ma ƙarshe sai ya ce ja'alana Allahu minhum bi mannihi wa karamihi. Allah ka sa mu cikin su da baiwarsa da karamcinsa. Allah ka sa masu hankalin da za mu san Allah, mu bauta masa, mu kaɗaita shi da bauta, mu bi manzansa, mu riƙe Ƙur'ani, mu zama mumine, mu mutu masu imani. Allah ka sa mu ci. An nuna man lokaci, ina ganin wurin za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a aladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Akwai malamin mu Malam Nuhu, ɗansa ya rasu, ni ban sami labari ba sai daga baya. Huzaifa, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta. Mai masa addu'a, Allah ya yafe mashi. A ya yi rashi, rashi babba, ɗansa babba Malam Nuhu malaminmu ne, shine limamin Jigiriya, masallacin Jigiriya, kuma shugaban makarantar Ansar da ke Yan Kaba. Ya yi rashi na ɗansa, insha Allah yanzu muka tashi za mu je masa ta'aziyya. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta Huzaifa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.